Allah ya yi masa balbalin bala'i sarkin dambe kura uban mu azu ta.
Ka san ni kudu bani katan banza, kai ka sani. Dan ƙaramin yaro nike yi addabi kowa, tashe na ƙaramin yaro tun daga tashen Jafaru Kura. Ya zo ya dambe da sa'annin kakanninsa. To haka abin yake. Amma dai ai Hausawa sun yi magana sun ce yau da gobe sai lillahi, yau da gobe ƙarya ta boka. Bako ake ce ma ga gidan can, dan gidan in ya zo wallahi shiga yake da gudu ya wuce. Mu kuma muna faɗi Jafaru Kura, Jafaru Kura ya tafi, Jafaru Kura ya dawo. Ko kura ta mutu akwai 'ya'yanta a rami. So ina tabbatar maka ko ba mu nan wa'anda za su ja ragama kuɗin za ta kai inda ba a tunani.
Godiya ga ɗawisu mai kyan ado na diye diye, na gode mai anguwa Aminu. Alhaji Tanko darakta, na gode.
To masu kallon mu da bibiyar mu, assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa da ku a wannan kafar ta gidan dare Dambe and Sport TV News, wadda muke kasancewa tare da ku, inda a kowane lokaci muke kawo muku batutuwan da suka shafi wannan wasan namu na al'adar gargajiya kenan. Wanda a kowane lokaci idan kuka ji mu da tattaunawa, to tattaunawa ce ta musamman, wanda a wannan lokacin da za mu yi wannan tattaunawar kai tsaye ina tare da wato ɗaya daga cikin shugabanni na ɓangaren dandalin Kudawa, wanda kamata in bashi dama ya gabatar da sunan shi. Da wa muke tare a wannan lokacin?
To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, mutanen faɗin duniya, ine ma kowa barka da yammaci, barka da dare. Wannan suna ne wanda ba bako ba, ba kuma sabon suna ba. Kamar yadda aka sani, suna na Alhaji Aminu Mai Unguwa, garkuwan Kuda, Balaraban Kuda, sarkin yaƙi na Kuda, sarkin tarihi na Kuda, kuma chief media na haɗaɗɗiyar ƙungiya, ɗan Katsinawan duk kunya gare mu tsoro babu.
To madalla Alhaji Aminu, barka da kasancewa tare da mu kuma barka da neman mu da aka yi a wannan lokacin.
To barka ka dai a Suleiman Gidan Dare.
To bari mu je kai tsaye akan makasudin abin da dai a dalilin wannan tattaunawar da muke yi a wannan lokacin, na wato halin da ake ciki a ɓangaren ku na dandalin Kuda, wanda a wannan lokacin a zan ce an daina jin ka gaba ɗaya sai dai akan abin da ya shafi a dandalin Kudawa. Ai zuwa yanzu dandalin Kudawa wani hali yake ciki?
To alhamdulillah, na gode Allah irin wannan tambaya da kai man, dama a wurin nake kuma sai ka zo wurin. To kaga mun tafi daidai, sai mu hau bus stop. Mu tsaya bus stop mu hau mota mu tai tare gaba ɗaya. Wato shi dai wannan dandali na Kuda da kake ji, na yi wannan hira a Katsina, a wani dashin Allah ne, a wani garkuwa Allah ne, domin akwai mutanen da su aka kafa gidan kuma Allah ya yi masu rasuwa, kuma har gobe suna shan addu'a na wannan gidan. Mu da muka rage a matsayinmu na manya na wannan gidan, kullum Allah ke da kullum. Duk harka ta ci gaba a gidan nan, a shi jagoran mu, ciyaman namu Alhaji Tanko, daraktan magina magayakin Bardan Zazzau Suleja, tafi da kwasan turakin Bosso. Kullum gurinsa yadda ka san in ka haifi yaro ya yi rarrahe, in ya gama rarrahe ya miƙe ya iya tahiya ya karatu ya ka yaye shi. To kullum shi gurin ciyaman ya za a yi ci gaba ya zo ma dandalin Kudawa. Kai har ma ana alakanta cewa ya ɗauki dandalin Kudawa kamar wani wurin business ɗin shi a matsayin shi na daraktan magina. To saboda haka a shi dandalin Kudawa asali ya ɗauko a abu ne da aka fara kamar wasa. A Allah da iko ne abu ya zama da rijista, duk na yi wannan bayani, ƙungiyar tana da rijistan ta, tana da duk wata takarda da ake nema a faɗin Najeriya gaba ɗaya. Sannan kuma duk inda ake shiga za mu shiga da rijistan mu da membobin mu da waɗansu ma wa'anda ba membobi ba amma suna ma ƙungiyar kara. Me yasa suke mata kara?
Su gudunmuwa.
Eh, suna mata kara, suna kuma bata gudunmuwa. Me yasa suke bata gudunmuwa? Saboda al'umma annabi da aka tara a gidan. Domin shi gidan kafin lillahi ne.
To zuwa yanzu dai waɗanne irin nasarori aka ce ma za mu ce, duk da yake kasan shi ne dalilin mata wannan tattaunawar da muke a wannan lokaci?
Wallahi Suleiman Gidan Dare, in na fara gaya ma nasarori muna iya kai gobe da safe.
Eh, to a tsakulo mana wasu daga cikin manya.
To lalle ita ƙungiyar Kudawa tana da wani abin da take alfahari da shi har gobe har jibi. Na farko akwai kuɗaɗe da muke tara every month. Wannan kuɗaɗen
Wato duka kowane wata.
Kowane wata akwai ɗan ƙungiya, akwai abin da zai bayar. Yawwa. Wannan abin da ake bada kaɗan kaɗan har sai kuɗin Allah ya sa suka zama miliyoyi. Bayan nan idan Allah ya baka haihuwa, to rago ƙungiyar Kudawa ake sayan shi.
Duka wanda ke cikin wannan dandali.
Sannan bayan rago a wasu abubuwa na alkhairi, sai dai in kai abin da aka baka baka da ra'ayin sayan ragon, ka sai wani abu daban. To ƙungiyar Kudawa tana tallafa ma al'umma sosai da niyya ta ci gaba akan wasu abubuwa sosai. Dalili shine duk lokacin da kuɗi suka taru, akan yi amfani da abin da ya dace da wannan kuɗi. Idan mutane suna ciki wanda suke da buƙata irin ta loan, akan ba da na taimakon kai da kai. Tun muna yi marasa ƙarfi har muka koma yi da masu ƙarfi. Domin lokacin marasa ƙarfi muke ba, da Allah ya sa ƙungiyar ta bunƙasa ta yi ƙarfi, sai take ba mai ƙarfi ƙarfin ma, tana ƙara mai ƙarfi ƙarfi in dai ya apply ya nuna yana da ra'ayi, yana da buƙata, za a ba shi. To, ba zan tari lumfashinka ba. A bai wuce sati ɗaya ba yau ko kwana 9. A ƙungiyar Kudawa ta sayi keke nafen a sama da guda uku huɗu, ta raba ma cikin membobinta wanda sana'ansu ne, ta siya mashinoni sama da guda shidda ko bakwai, ta raba ma mutanen da su kuma harkansu ne, ta raba zunzurutun kuɗi wanda ba sai na faɗi amount ɗin ba, domin idan na faɗi amount ɗin ma abin zai baka mamaki. Duk kuma ci gaba ne ya samu.
Dukkanin waɗannan kuɗin ana tara su ne kenan ta hanyar kuɗaɗen da ake ajiyewa a duk ƙarshen wata.
Eh, bayan nan ma akwai baiwa da Allah ya yi mana. Akwai wanda muka kafa dandalin Kudawa da shi. Ina ga da muka kafa a matsayinmu na mu biyar shine na shida. Yanzu kuma duk inda shugaban ƙasa ya sa ƙafar shi, to tare suke tare. Presently, wanda SA Media ne, wanda ya zama babban mutum a Najeriya, kuma dandalin Kudawa yake, kuma har gobe har jibi yana ciki. Kuma duk abin da gidan Kudawa suke da buƙata sai inda ƙarfin shi suka ƙare. Shi ma ya aje mana manya-manyan miliyoyi wanda ba dan gidan ya ga ya ci gaba, saboda ana tare da shi a gidan sama da shekara 10. Wanda kuma mutumin nan ba ɓoyayye ba ne, wanda duk wanda ya san Abdulaziz Abdulaziz. Senior SA na shugaban ƙasa.
Eh, mai magana da yawun shugaban ƙasar Najeriya ba.
Mai magana da yawun shugaban ƙasa. So duk wanda ya san shi ya san shi, tare muke faɗi tashi, kuma har Allah ya kai shi wannan matsayin, kuma ya ce bai ma dandalin Kudawa komi ba. Yanzu zai fara yin abubuwa ma dandalin Kudawa saboda bai rena baya. Ya kuma yadda da jagorancin Uban Doma San Turakin Bosso, ko da gwaninka kana son nawa. Ciyaman ɗin da babu irinsa, ya ce har gobe har jibi yana tare da Uban Doma. Kannan in ƙara ma ruwa gudun. Muna da minista presently wanda bakude ne a duk duniya, kowa ya san wannan. Minista ne wanda shi ra'ayin Kura, ra'ayin Jafar Kura ya kai shi ga kudu tun wancan lokacin har yanzu. Wanda present minista ne yanzu haka a wannan gwamnatin, wanda ba sai na kama sunansa ba, wanda shi ma da gudunmuwarsa da abubuwa da yawa da yake tallafa ma dandalin Kudawa da kuma alƙawulla da ya ma dandalin Kudawa. Kai Suleiman, ka bi ni a hankali. Idan ka matsa ma ina iya fasa kwai. Abubuwan suna da yawa.
Eh, lalle kan ko yanzu gaskiya mun ji irin nasarorin da aka cimma. To yanzu kamar akwai wa'insu da kuke hange, akwai matakin da kuke hange ko kuke so ku kai yanzu a irin wannan?
Ai matakin da muke hange, in Allah ya yi duniya dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko mun mutu ko bayan ranmu, in Allah da wanda za su riƙe ƙungiya, muna da yaƙini ko da rayuwarmu ba ta kai ba, da yadda Allah yadda muka dasa ƙungiya akan wasu abubuwa. Kamar yadda 'yan dambe ke cewa, ko sun faɗi na baya suna ɗauko fansa, mu kuma muna faɗi.
Jafar Kura, Jafar Kura ya tafi, Jafar Kura ya dawo. Ko kura ta mutu akwai 'ya'yanta a rami. So ina tabbatar maka ko ba mu nan, wa'anda za su ja ragama kuɗin za ta kai inda ba a tunani. Saboda abubuwan alherin yadda ka san kawai abun kamar ma in gizo shi ake. Kuma duk wannan abun da nake gaya maka abu ne da yake ya samu daga February, March, April, May ɗin nan. Duka abu ne na wata 4 zuwa 5.
Duka a wannan shekarar.
Duka wata 5, 6 nake gaya maka ba, amma kai a wannan shekara. Eh, saboda yadda muke gudanar da abubuwan namu ne. Kowa ana ba shi tsarin sa. Don wasu da yawa ma har ma sun a ce ma a ciyaman yanzu ya kamata a fidda wani abu, a ɗan yi wasu abubuwa, sai ciyaman ya ce to kamar mi, saboda ka san shi shugaba yana da wani abu guda, shi a kowane lokaci, a ko kai ne ɗan ƙarami a gidan, in ka zo da magana zai ce a baka damar ka mutane su hito su tattauna. Wato betting muke yi five and six, wanda mutane biyar in kuka ja nan, shidda suka ja, sai a bi ra'ayin wannan. So ra'ayin da aka kawo cewa ya kamata a taimaka ma marayun Allah. Ciyaman ya ce to babu damuwa, a ware naira miliyan 2 cikin kuɗin nan, aka duba bayan Allah da Allah ya rasuwa, saboda ƙungiya ta riga ta yi ƙarfi. Na kuma daɗe ina faɗi ƙungiyar nan jaririya ce, in ta fara girma, ta fara rarrahe, ta fara girma har ta miƙe. Ina iya lissafo maka mutanen da mun ba su abu kuma familin su sun yi a godiya, wanda kuma addu'o'in da suka yi mana wannan familin ga yanan tana bin ƙungiyar Kudawa. Na farko bari in gaya ma, akwai mariganyi ɗan Cana. Eh, duk ba a daɗe ba ɗin nan. Ƙungiyar Kudawa ta kai mai tallafi har gida, aka je aka samu shugaban Kudawa, jagora da jagoran Kudawa da shugaban Kudawa na jihar Kano Muntari na Amadu da Bashari ɗan Kanawan Dabo da Sarkin Lema da na Gwammaja suka je suka kai ma iyalin shi. Ka ce man ɗaya. Na biyu, Nafi'u na mai sanata mai gwamna wanda yake garin Zaria. Su ma an jagoranci irin su a Soba, irin su a Goje, ga su nan dai 'yan Zaria sun ce sun kai masa abin arziki. Na uku akwai Sani Kwana, wanda yake Kwana ɗan gora amma mahauci ne a garin Port Harcourt. Wanda su kuma nan aka jagora. Akwai sabon yariman Kudawa mu, saboda akwai yariman Kudawa wanda Allah ya marasuwa, Sani Lauya, wanda yanzu Ali Musa Maga shine wazirin Kudawa, wai shine ya canje shi da wannan sarautai. Shi ya je ya jagoranci marayun nan ya kai masu wannan abubuwa. In ce ma huɗu. A jihar mu ta Katsinan Dikko akwai ciyaman namu Alhaji Maniru ɗan Galadima da shi da sauran mabiyansa sun ce sun kai ma Umarin Kazaure babban bako. Ka in na ta lissawa ma sai in gaya ma wanda ware su aka yi gaba ɗaya aka cire, in ji ciyaman Alhaji Tanko cewa a ba duk wanda yake dandalin Kudawa wanda Allah ya masa rasuwa a san yadda aka yi aka raba masu wani abu. A mutum biyar da aka ba da, na baka mutum huɗu. A jihar Neja akwai Sarki Okoloko, an ba da an kai mashi. Akwai Alhaji Abubakar Arsenal wanda da shi aka gina gidan Kudawa, shi ma an ba da an kai mashi. Ina tabbatar ma kowa ya samu naira kusan 400,000, domin da 2 miliyan naira aka cire, sai aka ga mutum shidda za ta zama 2 miliyan naira ko mutum biyar, mutum biyar, sai aka cika aka ba wa'annan bayan Allah. To saboda haka abun alfahari ne, abun murna ne, abun farin ciki ne. Kana Kano ina Sokoto, kana Lagos ina Kaduna, kana Birnin Kebbi ina gashi nan, amma kullun ci gaba muke samu. So saboda haka dole mu yi ma Allah godiya da irin abun da Allah ya ba mu a dandalin Kudawa. Abu muka fara kamar wasa ya zama gaya association ɗin Allah ya masa arziki, kuma abubuwa suna ta tahiya gaba, suna ta ci gaba. So ina tabbatar maka kafin shekarar nan ta kare, ka ina tabbatar maka ma next week Ko na manta ban neme ka ba, ka neme ni, saboda wasu ci gaban ai abin yayi yawa ne.
To madalla Alhaji Aminu, bari mu je ga batu na gaba wanda a bayan jin wannan ayyukan na dandalin Kudawa ƙarƙashin jagoranci shi shugabancin Alhaji Tanko. To bari mu je ga ɓangaren wa'insu maganganu da wa'insu magoya baya suke yi na cewa babu Kudawa, babu Kudawa a Najeriya, musamman 'yan dambe. Me za ka ce akan wannan batun na tsokacin da ake yi na cewa babu 'yan damben Kudawa, sun ƙare?
Eh, to kai ma ka shiga layin wa'anda suke wannan tsokacin kenan ko?
Eh, abin da suke faɗa ne.
Eh, to kai ma ka faɗa, to bari in ma wankin babban bargo yanzu.
Muna so a yi musu bayani ne su sani.
Eh, to Suleiman, kowa ya san ɗan jarida ne kai, a Bisham kake aiki kuma a jihar Sokoto kake, haka ne?
Eh.
To in za ka man adalci, jihar Sokoto yau ka shiga gidan dambe?
Ina gidan dambe kullum insha Allah.
To daga last week zuwa yanzu babu ɗan damben da ya kai guda 17 ko 16 a jihar Sokoto?
Eh, akwai 'yan dambe a jihar Sokoto, amma mafi yawanci sauran jihohi ba a ganin irin haka.
Amma sun kai wannan amount ɗin da na faɗi ko ba su kai ba?
Eh, za su iya kai.
To me yasa suke to in ka ce babu Kudawa, it means akwai ma wani wanda ya ce kawai 'ya'yan mage ne kawai kudu. Su sauran ya kashe su.
To kamar Allah ya sa ka gani, shi ya sa muke so wani ƙarin bayani za ka ƙara yi ma ire-iren waɗannan wanda suke wannan maganar.
Dambe ba haka yake ba, bari in gaya ma, shi dambe da kake gani, dambe ɗaki da duhu. Kamar yadda na taɓa faɗi ina faɗi. A kowane ƙungiya yanzu in ka ce Gurumada, za ka samu mafi akasarin 'yan Gurumada sukan fita daga jiha ne irin na birnin Kebbi, suka fita daga jiha ne irin ta Sokoto. A Zamfara ma ba su cika yawa ba domin nan ma jamawa suka mamaye ta. Amma idan ka taho Neja, abin da ya can inda su Bahagon Ali kawo ba Bahagon Ali kansila babba da ƙarami duk 'yan Neja ne. So kaga idan wannan state ɗin guda biyu ko uku suka yi raunin 'yan dambe, to kaga za ka iya ce masu yau su ma ba su da 'yan dambe. Ni kudu kowa ya san ina ce bani yawan 'yan dambe. Kowa ya sani, duk wanda ya sani in dai ba sabon ɗan kallon dambe ba ne ba, to ya san ina takama da jihar Plateau, wato Jos. Jos an yi lokacin da sai da suka hiddo mai 'yan dambe kusan 80, lokacin su Shagon Jarmai, su Bahagon ɗan Fandan, su Shagon Fandan, su Isuhu Shandam, duk gasu nan. Saboda haka idan ka tafi Nasarawa lokacin su Mai Kasa, su Ali Mai Maciji, su na Kande, su wane ne. In ka taho jihar Jigawa lokacin su Roma Rega, su Bahago, su Shagon Roma Rega, su ɗan Abata mai ɗin nan, su Sadan Usaini, su Alasta, su Sikido, su a Wadan Hadejan, su Kallamu, duk kowa ya san mutanen Jigawa ne. So saboda haka akan samu rauni na yanayin state da ke ba da 'yan damban. Amma wannan lokacin in ka lura yanayi ne na in ka duba Nasarawa duka 'yan damban da muke da shi ɗan Nasarawa bai wuce ƙwara uku ba. In ka duba a Plateau ɗin yanzu gaba ɗaya 'yan damban mu guda nawa ne? So haka abin yake. So ka san mutane ba sa lissafi sai ɓaɓatu.
Eh, a irin wannan lokacin sai aka ga 'yan damben sun yi yawa a jihar Sokoto. To kamar Sokoto tana da wani abu ne da yasa suka zauna a Sokoto ko kuma ya za mu kwatanta?
To ai ka san shi dan dambe haka yake, baya da gwani. Shi daɗi bai mai sai ya yaɗi. Kar ka ce wai ko kila Tambol yana kyautata masu ne suke wurin ko kuma a'a mene ne dalili oho. Shi ɗan dambe da kake gani wani lokaci duk yadda kai kake so ka masa shi ba haka yake tunani ba. Yawwa. In ka bibiya ka bincika wannan sirri ne tsakaninsu da mai gidan damben, ba mamaki akwai wani kyautatawa da yake masu wadda ta sa suka zauna nan. Ka gane? Wannan kuma ba mamaki tun daga dambe da aka saka, ba mamaki shi yasa kaga suka ƙara hallara a can. Amma dai yana tabbatar ma ko da ake cewa wai babu ɗan dambe a kudu, babu wani gwani wanda yake tsaye yanzu haka a Najeriya kudu da Gurumada wanda ba kude bai kashe shi babu shi, sai dai in yau ya fito a harkar damben. Babu shi, babu shi kaf Jamus da Gurumada na ma wannan alwashin. A ce wai ba kude bai taba kashe shi ba, babu shi.
Eh, akwai wani matashin yaro wanda yake Shagon 'Yan Mage wanda yake baza kurar shi a jihar Katsina a irin wannan lokacin. Ya za a kalli irin waɗannan yaran da suke tasowa a wannan lokacin?
Ai Lali Shagon 'Yan Mage.
Lali shagon 'yan mage, ai aka tsana na sa mai shagon Ronaldo, ai ya Ronaldo kudu. Shi in ya tsula ma hannu da ƙasar Ronaldo haka yake. Eh, yaro mai lokaci abokin manya wanda ya shargaɓe bahagon Abba ba da bahagon ta aike wajen kai a sati ɗaya kisan da ya sun kai bakwai ko takwas. Wannan yaro ai a bashi sai ta Allah ta yi, ai lokaci ne, ka san ita rayuwa, ka san ni kudu bani katan banza, kai ka sani. Dan ƙaramin yaro nike yi addabi kowa, tashe na ƙaramin yaro tun daga tashen Jafaru Kura. Ya zo ya dambe da sa'annin kakanninsa. To haka abin yake. Amma dai ai Hausawa sun yi magana sun ce yau da gobe sai lillahi, yau da gobe ƙarya ta boka. Baƙo ake ce ma ga gidan can, ɗan gidan in ya zo wala shiga yake da gudu ya wuce. In dai muna nan da rai da lafiya, a yau da gobe, propaganda aka fi mu, kuma haƙuri, haƙuri na sufota ai babu irin bakude. A mu Allah ya mana haƙuri, haka Allah ya yi mu.
To, Alhaji Aminu, bari mu duk da yake kai magana cewa watakila wasan da za a yi a jihar Sokoto shi yasa inda nan na kudu suka cika a jihar Sokoto. To kana ganin kamar wannan wasan da za a yi ya za ka kalle shi, 'yan wasan ka na kudu za su iya taɓa wani abin a zuwa gani?
A'a, to kai da kasancewa gaba ɗaya ma kusan kuɗin tana Sokoto. In ma ka ce za ka ko za su taɓuka wani abu ma kaga it means kamar a matsayinka wanda ya kamata ka zama neutral, kaga ka ƙi ma zama neutral ɗin, kamar ma baka yi na kenan.
A wannan ai tambaya ce a wannan lokacin ni dole ma wanda suke bibiyar mu suna son su ji an yi ma irin wannan tambayar, ganin kai kakaki ne kan ke magana da yawon kudu. To me zaka ce akan wannan din?
A wannan kan mun Allah idan aka fara cikin nasara maki. Ka san shi dambe ɗaki da duhu ne, mace ce da ciki ba
Ganin 'yan wasan ku yanzu mai ƙarfin taye Sha'aban, Bahagon Sha'aban, garkuwan dutse da Bahagon biyu duka suna a jihar Sokoto. Duka waɗannan 'yan wasan yanzu suna a jihar Sokoto. To duka suna cikin wanda za su fafata a wannan gasar. Kamar kenan kana ganin a wannan wasar za ku taka rawa, ganin mota uku ne za a lashe, ni za ka ci?
To, ka san ni ko yaushe ko gobe ko jibi, ni da gwanin wani na hisan gwanina. Ni haka Allah ya da ka san ni ban taɓa wani maja ko wani ra'ayi ba. A in ma za ka ji kirari na na farko ma za ka ji na ce garkuwan kuda fiya fiya na kudayen dambe. In dai a harkar dambe ne, duk abin da Allah zai ba ɗan dambe na hiso ya ba ba kuɗi. In kuma bai samu ba, to sai dai in masu fatan alkhairi, rauni karaya targaɗe Allah ya kare ma Jamus ko Gurma da, amma in dai a bige ne a suma amma a tashi, na hiso in bige Gurma da ko in bige Jamus ya tashi. Yawa rauni karaya targaɗe ne ba na fata, saboda ina cikin harkar tsamo tsamo, gwani ko baka son gwani in yi rauni gobe da adawar da kake da shi yana da rauni ba zai buga ba. Amma dai ni na tabbatar maka ina maka fatan in Allah yadda a dingi zuwa rahi a wata rana tulun zai mutu. Ai Sanusi dan Auta ya yi magana ya ce duka yau duka gobe annabin jiki, in yayi yawa na ka ake karewa. In dai harka ce ta dambe, ai ko ga gidanmu mun ga gidan shi, kuma babu wani mai ɗaga ma hannu a harkar dambe, saboda kudu uwa ce, uwa ba da mama. To shi yasa kaga ma ko a functioning ma dandalin kuda yake ta functioning. Eh, yake ta functioning, kullun sabbin mutane ake sa, ko jiya an yi adin din mutum shida. Kullun sabbin mutane Allah ke kawo mana masu zuciya wa'anda kuma za su taimaki gidan, gidan ya ci gaba. Saboda abubuwa na alkhairi da suke ji ana yi, kullun mutane zuwa suke. To ka san kuma mu ko ka zo ma sai mun yi screening ɗinka. Ba ma sa mutane anyhow.
Da yake abokin tafiya lokaci ya riga ya karato, zan ce a wannan lokaci ya kamata mu taka burki a cikin wannan wato tattaunawar, sai dai kuma akwai wani sako da kake so ka ƙara isa suwa ga wato su karan kansu magoya baya, musamman da 'yan wasan kudu, yake wannan wasan za a soma ta ranar Laraba.
Eh, wannan za mu yi hirar ta daban in muka ji yanda list ɗin yake, kuma mu masa fatan alkhairi. Babban dai abin da ke man farin ciki shine da abubuwa na alkhairi da dandalin kudawa suke yi, wannan abun yana man farin ciki, dan abun sai da ya kai ga a ciyaman an zo an zauna wani exco meeting, sai da an yi awa bai magana ba, aka ce meye dalili, ya ce irin yanda Allah ya gina gidan kudawa yake zaune da gindinsa, kuma Allah ya tabbatar da cewa gidan kudawa ikon Allah ne. So irin abubuwa da ke ta faruwa na arziki na alkhairi, sai da ya hana shi magana ya rasa me zai faɗi. Ya ce shi ba abin da zai ce ma gidan kudawa sai dai ya ma gidan kudawa fatan alkhairi, da waɗanda suka ba da shawara a yi shi, da waɗanda kuma suke cikin shi, da sabbi da za su zo, da waɗanda ba su zo ba.
Ya nema kowa fatan alkhairi. A nan zan rufe, a nan zan tsaya, kafin kuma in Allah ya kai mu jibi na wannan damben mu hito mu bayani akan wannan.
To madalla, Alhaji Aminu Mai Anguwa, fatar za a kasance da mu a jibi da idan mai kowa mai komai ya yarda.
To masha Allah.